Fasiki ne kashi na uku. Ɗan tsaki Diamond ta ja, sannan ta dubi agogon hannunta na ɗan lokaci, sannan ta ce, "Gashi time na tafiya kuma nambar mechanic ba ta shiga." Ta faɗi cikin damuwa. "Mu je bakin gate mu samu taxi sai mu tafi, in ya so ko masu gadi sai mu barwa key ɗin, in muka samu nambar mechanic ɗin sai mu tura shi gunsa ya karɓi key," cewar Jidda cike da nuna kulawa. Ba su da zaɓin da ya wuce hakan, shi yasa ta miƙe suka fito, Jidda na Allah wadai da shigar da ke jikin Zara. Ko da suka zo gate ba mota, don haka ɗan takawa suka yi zuwa gaba. Tafiyar Zara tafiya ce da ke gigita maza, saboda Allah ya mata kyautar da ba kowace mace ya bawa ita ba, don ya kyautata surarta. Wata mota ce ƙirar Tesla 2025. Faɗin kyau da tsaruwar motar abu ne da zai ɗauke mu lokaci mai tsayi kamun mu gama. A taƙaice dai kawai kalar motar nan ta 'yan gayu mai tsadar gaske wacce ba kowane ke iya mallakar ta ba sai ɗan wane. Fara ce da baƙin glass. Har mota ta gifta su sai kuma ta dawo baya a hankali, mamallakinta ya sauke glass ya dube su duba na tsanaki, ya yi musu sallama duk da yana tantamar kasantuwarsu duka musulmai. Jidda ce ta amsa masa don Zara iskar da ta ɗebo shi ma bata ishe ta kallo ba bare shi. Cingom ɗin da ke bakinta kawai ta ci gaba da ci. Gaba ɗaya tana ta taunawa tana duban titi. "Na ga kamar kuna neman abin hawa ne. In ba damuwa ku shigo in kai ku. Ni ma cikin estate ɗinku nake. Sometimes ina ganin fitar ku, sai dai bana cin muku kamin ku wuce. Dan direba ɗin taku expert ce," ya faɗi yana satar kallon Zara wacce ta haɗe girar sama da ta ƙasa ba alamun wasa. Murmushi Jidda ta yi ta ce, "Ayya, mun gode, amma kar ka damu, ka je kawai, za mu jira taxi." Buɗe motar ya fito ya ƙaraso gabansu cikin tafiyarsa ta masu ji da kansu. Very responsible person. Gaban Zara ya je ya tsaya ya ce cikin harshen Turanci, "Boss lady, ki bata damar amsar tayin nawa. Dan na ga tsoronki take, shi yasa ta kasa amincewa," ya faɗi cikin sigar tsokana. Kallon shi ta yi da daradaran idanunta gami da lumshe su, wanda hakan sai da ya jefa shi koma na 'yan daƙiƙu kamin sautin muryarta ya dawo da shi. "Tunda taimakonmu kai niyyar yi, right?" ta faɗi tana kallon shi. Gyaɗa mata kai yayi yana ƙare mata kallo. "To ka ba mu key ɗin motar mu tafi da kanmu. Ba ka ce ka san mu ba? In ya so in muka dawo sai ka zo ka ɗauka. Don in aka ga an kai mu ofis a Tesla mun dawo a taxi akwai rushewar capacity," ta faɗi ba tare da shayin komai ba. In fact dai ta yi hakan ne don ya wuce ya ba su guri, don ta san ba zai amince da hakan ba. Dariya Jidda ke yi sosai ta dafo ta ta ce, "Kin yi hauka ne Diamond? Shi ba shi da uzuri ne? A ina ma aka taɓa yin haka?" Ta faɗi tana dariyarta. "Look, ba abun dariya ba ne, inda yana da uzuri da ba zai tsaya a nan ba. So shi ne ya ba da tabbacin bai da uzurin, don haka ya ba mu mu tafi. In kuma ba haka ba to kaɗan gyara parking don taxi ta samu gurin fakawa mu hau," ta ƙarasa maganar lokacin da ta kai dubanta gurin shi. Tunda take magana ba abin da yake burge shi kamar yadda take motsa ɗan ƙaramin bakinta da yadda take juya idonta. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Yacce kike so haka za a yi, boss lady." Yana kaiwa nan ya miƙa mata key ɗin motar ya juya zai bar wurin. Cike da mamaki baki buɗe suke kallon shi. Da sauri Zara ta sha gaban shi ta ce tana kallon shi, "Miss Man, who are you please?" "My identity need concern you. It is quite enough that I know yours. I would advise you da ku hanzarta ku tafi kar letting naku yayi yawa. Have a nice day," ya faɗi yana murmushi ya juya ya shige estate ɗin nasu. Taɓa baki Zara ta yi ta ja hannun Jidda ta ce, "Mu je bestie." Can ta matse masa ta faɗa mazaunin direba ta kunna motar. Jidda a tsorace ta shiga motar, Zara ta cilla motar a saman titi ba tare da damuwar komai ba. Fuska ɗauke da mamaki Jidda ta ce, "Diamond, a ina kika samo wannan ƙarfin halin naki?" "You don't need to know where I found it, but you'd will know that bana wasa da damata, ta faɗi tana murmushi. Jidda mamaki ne ya hana ta sake cewa komai har suka shigo harabar gurin aikin nasu. Kowa mamakin ganin su a Tesla ɗin ake yi, don motar ba ƙarya ta haɗu iya haɗuwa. Sun yi latti, don haka cikin hanzari kowa ta nufi ɓangarenta. Sai misalin ƙarfe 9 na dare suka taso yau, don sun tsaya shirya program ɗin da za su yi gobe in sun zo. Ko da suka zo bakin gate ɗin estate ɗin nasu, ƙin buɗe musu ƙofa akai. In fact, sai ma ɗaya daga cikin masu gadin ne ya ƙaraso ɓangaren direba. Sauke glass Zara ta yi ta ce, "Me ke faruwa ne?" Murmushi mai gadin yayi ya ce yana ƙoƙarin juyawa, "Sorry Hajiya, ba mu gane motar ba ne, shi yasa ba mu buɗe ba." Da sauri ta dakatar da shi da cewar, "Kamar ya ba ku gane ba? Ba motar estate ɗin nan ba ce? Gaskiya wannan motar ba ta nan ba ce madam, dan kin san da ta nan ce da daga zuwan ku gate ɗin zai buɗe da kanshi. Tunda kusan duk motocin cikin nan haka yake musu." Zara dubanta ta kai gun Jidda ta ce, "Kin ji abin da mai gadin nan ke cewa kuwa?" "Na ji mana Diamond, na rasa abin cewa ne shi yasa na yi shiru." Suna cikin magana aka buɗe musu gate ɗin suka shige sakamakon an gane su. Ƙofar gidansu suka faka motar sannan suka fita. Zara ta kulla motar suka shiga cikin gidan nasu. Kowace da abin da take saƙawa a zuciyarta. Ko da gari ya waye za su tafi gurin aiki, ba alamun mai motar, don haka tamfol suka saka suka rufe sannan suka shiga tasu don an gyara musu tun jiya. Zara a gurin aikin ma ba ta da sukuni. Don tunanin mai motar ya hana ta sukuni, ta kasa fahimtar manufarsa da barin motarsa a gidansu. "Zara, anya ba za mu ba da cigiya a gun aikin mu ba kuwa? Don shirin ta yi yawa, yau fa sati 5 kenan," cewar Jidda cikin damuwa. Hannu Zara ta sa ta gyara gashinta da ya zubo mata kan fuska ta ce, "Wannan shawara ce mai kyau Jidda, don wallahi zaman motar nan a hannunmu ɗaga min hankali yake, na rasa manufar wannan bawan Allah," ta faɗi tana ɗan jan tsaki. "Ai duk ke kika jawo mana, da baki amsa ba ai da duk hakan bata faru ba," cewar Jidda tana hararar Zara. Sai dai a tari gaba, wannan dai ya wuce," Zara ta furta haka. Hakan ko suka yi, suka bada cigiya kamar haka. "Bawan Allah wanda ya bada aron motar shi a daidai Safraj Housing Estate Maitama, don Allah ka zo ka karɓi kayanka in mun dace kana jin mu." Haka suke sanarwar duk bayan awa ɗaya. "Haidar, last zuwa na a gurinka, na ga kamar parking space ɗinka akwai Tesla Avatar, amma na ga na dawo kuma ban ganta ba. Hope dai ba wata matsala ba ce," cewar Sadiq yana nazarin yanayin abokin nasa. Murmushi Haidar ya shafo sumar kanshi ya ce, "Wallahi lafiya Sadiq. Kawai dai na ara wata baby ne mai zafi," ya faɗi yana dariya. "Ka yi hauka ne Haidar? The whole 27 millions ɗin ce ka bada aranta wa babe?" cewar Sadiq cikin tsananin mamaki. Ɗan zamowa Haidar ya ce, "Sadiq, ba hauka nai ba, in fact love ne ya kama ni. Kamun da bai taɓa yi min ba, wallahi ina son yarinyar ne, ga ta high class ce, ina ɗan jin tsoron isa gare ta ne." "Au, wai nufin kama ko sanar da ita kana son ta baka yi ba, ka bata aron motar ka?" cewar Sadiq cikin kufula. Kwashe yadda aka yi duka yayi ya faɗa mishi. Ajiyar zuciya Sadiq ya sauke ya ce, "Yanzu nufin ka motar na compound ɗin estate ɗin nan?" Miƙewa Haidar ya kama hannun Sadiq ya kai shi bakin window, ya ɗaga labule ya masa nuni da ƙofar gidan su Zara. Ya ce, "Ga ta can sun rufe ta da tamfol." Cike da mamaki Sadiq yake kallon inda Haidar ɗin ya nuna masa, aiko ya hangi motar rufe da tamfol. Sakin labule ya yi dawo ya zauna, shi ma Sadiq ɗin zama yayi yana masa kallon son jin ƙarin bayani. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce yana kwantar da kanshi a jikin kujerar da yake a kai ya ce, "Su kansu sun gaji da motar, don tun da na basu ba su ƙara hawa ba, kullum ina jin su a gidan rediyo suna cigiya ta kamar kuɗi. Tun da su da kansu suna neman ka, me zai hana ka je ka amsa, daga nan sai ka sanar da ita kana son ta, don barin ya huce shi ke kawo rabon wani," cewar Sadiq yana kallon Haidar ɗin. "Haka ne Sadiq, na gode da shawara kuma zan yi hakan insha Allahu." Sun jima suna hira wacce yawancinta duk akan Zara ne.
Kana daga bisani Sadiq ya masa sallama ya tafi. Yau Sunday, ba aiki, kamar kullum suna zaune suna hira. Suka ji an yi ringing bell ɗin gidan nasu. Kallon junansu suka yi kamin Zara ta miƙe sanye da wando daidai cinya, sai ƙaramar riga da ko cibiyarta bata gama rufewa ba. Ta nufi bakin ƙofar ta buɗe don ganin waye. Daskarewa ta yi a tsaye ganin mai motar ne tsaye a gabanta. Shi ma wani abu ne mai ƙarfin gaske yake ji a jikinsa yadda ya ganta a tsaye a gaban shi. Ga cinyoyinta duk a waje, komai nata ya bayyana. Da ƙyar ya iya saita kanshi ya ce, "Hi," yana miƙa mata hannu alamun su gaisa. Ba tare da tunanin komai ba ta miƙa masa nata hannun ta amsa da hi.